To wannan ita ce jarabawar da Allah madaukakin sarki ya ma Annabi Suleiman. To amma kuma sai su suka ce waccan jarabawan ita ce ta kubucewa mulkin shi tsawon wannan lokacin ta hanyar wannan aljanin. A wata kisar ma wadda Ibn Kasir Al-Hafiz ya zo da ita a littafin shi na Tafsirul Qur'an Al-Azim, a daidai tafsirin wannan sura, wannan ayar, wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman, cewa Annabi Sulaiman yana da wani zobe, wannan zoben da shine yake mulkin duk abin da yake mulki. Ya kasance yana mulkin dabbobi da ƙwari da komai, kuma har ya kasance yana jin zancen dabbobi da ƙwari musamman. Alƙur'ani ma ya ba mu labarin wannan ko? To ana a cikin haka wata rana zai shiga banɗaki, sai ya ba matar shi riƙon zobe, ya ce ki riƙe mini wannan zoben domin in shiga banɗaki. Yana cikin banɗaki sai wani shaiɗani daga cikin aljanu ya rikide ya koma suran Annabi Suleiman. Da ya koma surar Annabi Suleiman sai ya zo ya ce mata na fito daga banɗaki, ina zobe na? Sai ta bashi zoben sai ya fita. Shi ko Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam ko da ya fito daga cikin banɗakin ya ce mata ina zobe, sai ta ce ƙarya kake maki Allah, Suleiman ya amshi zobe shi ya fita. Daga nan sai ya dafe kai ya san da cewa wani aljani ne daga cikin aljanu ya karɓi wannan zoben, ya rikide ya koma sura shi ya karɓi wannan zoben. To shine wancan aljanin ya je ta karantar da mutane abubuwa da cewa Annabi Suleiman shine yake karantar da su. Sai waɗannan karance-karancen suka yaɗu suka bi duniya. To shine daga baya Banu Isra'il da suka zo, maimakon su ɗauki karantarwar Suleiman ta gaskiya wadda ya karantar, bayan ya ƙaryatar da wancan aljanin lokacin da mulkin ya dawo ga hannun shi, maimakon su riƙi karantarwar shi ta gaskiya, wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman, sai suka riƙi abin da shiɗanun nan ke karantarwa game da mulkin Suleiman. Suna cewa Annabi Suleiman ya mulki duniya ne da sihiri kurum, ba wai Allah ne ya bashi mulki ba. Wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da mu cewa Annabi Suleiman fa roƙon Allah ya samu wannan mulkin. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce Annabi Suleiman ya roƙi Allah ya bashi abubuwa guda uku, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya bashi biyu daga cikin waɗannan abubuwan guda uku, wanda na daga cikinsu shine Allah ya bashi mulkin da ba zai baiwa wani mutum irin wannan mulkin ba bayan wucewar shi Annabi Suleiman. Daga Annabi Suleiman to babu wanda zai koma samun mulki wanda ya yi ƙarfin mulki Annabi Suleiman. Allah ya karɓa ya ba shi irin wannan mulkin. To shine roƙo na uku, ya ce ya Allah ina roƙonka duk wanda ya taso ya zo masallaci cikin al'ummata, ya zo masallaci, Allah ka gafarta mishi zunuban shi ya koma kamar yadda mahaifiyar shi ta haife shi. To sai Allah ya kasance bai ba Annabi Suleiman wannan ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina tabbatarwa, ina kyautata zaton wannan roƙon na Suleiman na uku ne aka ba shi. Cikin al'ummata ba wanda zai tako zuwa masallaci face Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi dukkanin zunuban shi. Ashe kun ga cewa Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam roƙon Allah yayi, ya ce rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Yace ya Allah ka bani mulki wanda bai yiwa ga kowa bayana. To amma su Banu Isra'il Yahudawa sai suka ce a'a, ba roƙon Allah ba ne, sihiri ne ke ga Annabi Suleiman. Don haka za mu ci gaba da binciken sihiri sai mun gano ko menene ke ga Annabi Suleiman wanda ya ba shi ƙarfin mulki, domin mu ma mu iya samun irin wannan mulkin. Domin Yahudu babu abin da suke so a rayuwarsu face duniya, su sun riga sun yahe lafira, sun riga sun yahe lafira, babu ruwansu da rayuwar lahira kwata-kwata. Tunaninsu ya za a yi duniya su ta yi kyau, tunaninsu ya za a yi su gina better life a rayuwarsu ta duniya. La haula wala quwwata illa billah.
Wanda wannan yasa suka riƙa surkulle da ake ta jingina ma Annabi Suleiman. Akwai wannan idanuwan ɗaya wanda muke gani a hoton dala ta Amerika ko? Wannan idanuwan ɗaya waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke fassarawa da cewa idanuwan Dajjal ne. To Yahudawa sun riƙi wannan idon, kuma suna mai da tarihin wannan idon ƙwara ɗaya zuwa ga Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam. Suna cewa ga zoben Annabi Suleiman akwai wannan idon. Haka ma akwai symbol-symbol daban-daban, kamar hoton zaki haka ya miƙe, wanda muna ganin shi har ga motoci ko? Kamar motar Pijo haka tana da hoton wannan zakin. Wannan zakin suna nasabta shi ga Annabi Suleiman, kuma suna nasabta shi zuwa ga garin Babila, wanda za mu yi bayani akan garin Babila nan zuwa kaɗan insha Allahu ta'ala, ba da jimawa ba za mu yi bayani akan wannan gari, wanda gari ne a cikin ƙasar Iraki, wanda ake suranta cewa gari ne na aljanu, gari ne menene, wani bahagon gari. To wannan zakin za ka iya ganin hoton shi, ba mamaki kana iya ka samu plaza a America ka ga hoton wannan zakin, an yi gunkin shi babba. Idan ka je China kuma ka same shi, idan ka je Germany ka same shi, idan ka je South Africa ka same shi, kuma an zana shi duka iri guda. To wannan zakin asali ne ya samu tarihi ne ga cewa yana cikin abin da Annabi Suleiman ya riƙa, ka yana cikin hatumma Annabi Suleiman wanda ya mulki duniya da su. Bugu da ƙari, akwai sauran-sauran symbols da yawa daga cikin baje-baje da muke gani a yau, da kuma wasu hotuna da muke gani a yau, waɗanda mu ba mu san ko menene ba. Wallahi waɗannan hotuna ne da symbols waɗanda suka samu asali ga Yahudu, kuma su Yahudawan suna jingina waɗannan symbols ga Annabi Suleiman da kuma Fir'aun wanda ya lokaci da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Don shi na a hoton $1, idan ka samu dala America $1, za ka ga hoto na pyramid, wannan pyramid na Egypt. Me ya gama kuma America da pyramid na Egypt? Babu shakka wannan pyramid wani gini ne mai girma wanda aka yi sa bayi suna yi a gurare daban-daban a ƙasar Egypt. Wasu guraren gashi babu ruwa. A shekaru kusan 3 da suka wuce na ba mu tarihin wani bagiri a ainihin wannan ƙasar ta Egypt, inda akan ɗauki shekaru iyaka a yayyahi. Wuri ne mai matuƙar zafi, wuri ne wanda yake bahago. To haka za a ɗora bayi su yi wannan pyramid. Yana da alaƙa da wasu tsafe-tsafe waɗanda ake ma Fir'auna domin mulkin shi ya ci gaba. Suna gani cewa duk wanda ya riƙi wannan pyramid ɗin, to mulkin shi babu shakka zai ci gaba, zai ɗore. To sai aka zo saman pyramid ɗin, sai aka yi wani triangle saman pyramid. A cikin triangle sai aka yi hoton ido ɗaya, wanda idon shine khatimin Annabi Suleiman kamar yadda suke faɗi. Shi ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ba khatimin Annabi Suleimanu ba ne, idanun Dajjal ne, sharrul ga'ibi yuntazar. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ad-dajjalu a'awarun, lalle Dajjal ido ɗaya ke gare shi, wa huwa ashaddul kazzabin, kuma shine mafi tsananin maƙaryata. Zai riƙa baka labari amma duk abin da yake faɗa maka ƙarya yake yi, kamar yadda Yahudawa yau suka siffantu da wannan surar. Za su yi ta baka labarai, amma idan sun ce maka baƙi to fari suke nufi, idan sun ce maka ja to bulu suke nufi. A koyaushe baka gane gaskiyarsu, munafukan Allah ne. Almunafiqu yukhalifu sirruhu alaniyatahu. Shi munafiki kullum sirri ne yana saba ma alaniyatahu abin da ya bayyana. Haka al'amarin su yake. Wannan idanu ne na Dajjal, wanda zaka ga idanun nan sun bazu ko ina cikin duniya. Akwai mawaƙa musamman waɗanda suka yi waƙoƙi saman wannan idon ƙwara ɗaya, wanda idon manufashi shine rayuwar duniya kurum. Domin shi mumini na ƙwarai ido biyu ke gare shi, ido ɗaya yana kallon lahira da shi, ido ɗaya yana kallon duniya da shi. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya.
ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Allah madaukakin sarki yake cewa wa minhum, kuma daga cikin mutane akwai muminai, man yaqulu, wanda yake cewa rabbana atina fid dunya hasana, ya Allah ka ba mu kyakkyawa a rayuwarmu ta duniya. Kun ga ido ɗaya kenan yana kallon duniya ko? Wa fil akhirati hasana, haka ma a rayuwar lahira ka ba mu hasana mai kyau. Kun ga shi ma ido ɗaya ne kenan ko? Kun ga mumini yana tafiya ne da idanu biyu, ya kalli duniya ya kalli lahira. Abdullahi bin Amr bin al-As, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce i'mal li dunyaka ka'annaka ta'ishu abadan, kai aiki don duniyarka kamar zaka rayu har abada. Yace wa amal li akhiratika, haka ma kai aiki ga lahirarka ka'annaka tamutu gadan, kamar gobe zaka mutu. Duk da yake ana nasabta wannan zancen ga Annabi, to amma bai inganta ga Annabi ba, sai dai ya inganta ne daga Abdullahi bin Amr bin al-As, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kun ga mu'mini ido biyu gare. To shi kafiri shin yana cewa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana? Ya yake faɗi, Mala Abdul Qayyum?
فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وما له في الآخرة من خلاق.
Allah madaukin sarki ce daga cikin mutane akwai wasu wawaye waɗanda ɗaya daga cikinsu yana cewa rabbana atina fid dunya hasana, ya Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya kurum. Shi fa duniya kurum ce himmar shi, amma ba su da wani rabo a gobe kiyama. Ya riga ya tabbatar da cewa ya taɓe gobe kiyama. Shi yasa suka fi kowa son rayuwar duniya. Yawaddu ahaduhum law yu'ammaru ko alfa sana, ɗayan suna son a rayar da shi ya kai shekara 1000 a duniya, saboda ya riga ya shaida cewa da ya je kiyama fa wuta zai shiga. Ya riga ya lamunce ma azabar Allah. Ba Yahude ya san da cewa in ya je kiyama fa wuta zai shiga. To shi ko ya fi so ya shiga wuta da ya bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don me Allah zai aiko Annabi Muhammad ba ba Yahudi ba? Sai ya zaɓi mafificin annabawa ya izo a cikin Larabawa. Kenan Larabawa sun fi su. To tunda haka ne ba za su bi annabin ba ma, sun fasa biyan shi. A haka suka rayu, suka ɗauki irin waɗannan symbols na kafirci sun ka yaɗa su ga duniya. Mutane suka riƙi waɗannan symbols, ba su san abin da suke nufi ba, alhalin kasancewar symbols ne na Dajjal, cewa alamomi na tuhowar Dajjal yayi, kuma su ansarud Dajjal ne. Dan shi ne za a zana ido babba ƙwara ɗaya ga ƙasa, mawaƙi ya zo a yi ta kiɗe-kiɗe da mata da tsiraici, ana ta waƙe-waƙe, ana shan giya, ana kuwace-kuwace, ana abin da ake yi na sharholiya, domin sun riga sun tabbatar da cewa su ansarud Dajjal ne. Suna share fage ne ga zuwan Dajjal, cewa ba da jimawa ba nan gaba kaɗan Dajjal zai bayyanu. Don haka duk ma abin da Annabi ya faɗi na cewa idan Dajjal ya zo zai zo da wannan abin, to suna nan ma sun farar da foundation na wannan abin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantar da mu kamar yadda Imamu Tirmidhi ya karantar da hadisi a littafin shi na Aljami, hadisi na 2212, yana cikin Silsilatul Ahadith Sahiha, hadisi na 393, yana a Sahihu Targhib, hadisi na 2379. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantar da mu idan kiyama ta kusa, lokacin fitowar Dajjal, to za a samu zuhurul qayyan, bayyanar mata mawaka, su zo da tsiraici su ta waƙe-waƙe, suna ta kiɗe-kiɗe. Wanda duk ya karɓa musu ga waɗannan kiɗe-kiɗen ya bi su, yana cikin jama'ar Dajjal. Wanda ko ya kauce musu, ya buɗe Alƙur'ani ya karanta, maimakin ga waye shi ya riƙa sa waƙoƙin, ya riƙa sa karatun Alƙur'ani mai girma, to wannan ya tsira, yana daga cikin jama'ar Annabi waɗanda Annabi zai yi majagora zuwa ga tafkin Alkausar a gobe kiyama. Wal ma'azib, da kuma kayayyakin bushe-bushe da kiɗe-kiɗe idan suka yawaitu.
Kamar yadda muke gani a wannan zamanin. Wa shuribal khamru, kuma aka riƙa shan giya. ‘Yan uwa musulmi, babu lokacin da ake shan giya a duniya kamar wannan zamanin. Akwai kamfunfuna 1920 na giya waɗanda suka yi production na giya, waɗanda suka samar da giya a shekara ta 2013 faɗin duniya. Kamfani 1920. Idan ka ɗauki top 4 brewery companies, ka ɗauke su waɗannan kamfunfuna ɗin guda huɗu manya-manya kamar Heineken, wanda shi ke sponsoring na European Champions League ko? Kamfanin Heineken yana sponsoring na wannan ƙwallon ta ƙasashen Turai, da sauran kamfunfuna guda uku, yawan giyar da suka samar a cikin shekara guda, a cikin wata 12 shekara ta 2013, sun samar da lita biliyan 84 na giya, wanda kamfani huɗu daga cikin kamfani 1920 suka samar da lita biliyan 84 na giya. La haula wala quwwata illa billah. Wanda lita biliyan 84 na giya da fetur ne, da muna iya amfani da shi shekara 5 Najeriya ba mu shanye shi ba. Idan muka lissafa ga yawan feturin da ake sha Najeriya a kowane yini, a kowane yini da ƙididdigar da NNPC ta bayar, to wannan giyar da kamfunfunan guda huɗu suka yi samar, da fetur ne suka samar yawan haka nan, da za mu shekara 5.7, wanda wannan ɗigon bakwai ba wata bakwai ba ne, ya kai kusan wata 10 kuma sama ga haka. Za mu ɗauki wannan Najeriya muna amfani da shi, motocinmu su sha, mashushukanmu su sha, injimominmu su sha, kamfunfunan su sha, duk wani abu da za a yi da fetur a yi. In ko ruwa ne da ake sha, sai mu shekara 3 a jihar Sokoto muna shan giyan nan ba mu shanye ta ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a riƙa shan giya a wannan lokacin. Ga kuwa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke faɗi ya zama gaskiya. Ya ce Dajjal ɗin zai bayyanu a birbishin irin wannan lokacin. Alama ta ita ce ijiya ɗaya ke gare shi ba biyu ba, duniya yake kallo ba lahira ba. Sannan wannan ita ijiyar tashi, idan kuma an dube ta za a ga ijiya ce ƙwara ɗaya, guda matacciyar ijiya ce. Wannan ma ƙwaran ɗaya za ka gane ta da alamomi haka wanda ke nuna maka cewa ita ma ba lafiyayya ba ce. Kamar yadda Dajjal yake a rayuwar duniya, duniyar ma tashi ba lafiyayya ba ce. Domin da mu ake tafiya ana kusantar lokacin Dajjal, da mu musibu ke ƙara faruwa a doron ƙasa. Haka al'amari yake. Don haka ko a rayuwar ta duniyar ma Dajjal ɗin mugu ne, rayuwar shi ba mai kyau ba ce, bai samar da jin daɗi na duniya ba, ko ba zai iya samar da shi ba. Don haka yan uwa musulmi mu gane akwai symbols da dama. Idan ka ɗauko hoton dalan, za ka ga akwai wani shahu, wannan shahun yana riƙe da mashi 13 da hannun shi ɗaya, a hannun shi ɗaya kuma yana riƙe da wani ganye. To wannan ganyen shine aljannar Dajjal, wanda ya bi shi zai bashi wannan aljannar. Waɗannan masu sukan guda 13 kuma to su ne wutar Dajjal, wanda bai bi Dajjal ba to za a riƙa halbo shi da waɗannan makaman. Shine abin da symbol ɗin ke karantarwa. Wannan kuma eagle ɗin da aka zana yana daga cikin symbols na Fir'auna, wanda duk ya zo gidan tarihi ya duba zai gani. Don haka ya nuna cewa su ƙasa ta Amerika da magoya bayanta suna bisa ga milla, suna bisa ga tafarki, suna bisa ga addini na Fir'auna. Domin ku ga pyramid nan sun gwadi, sa'annan kuma ga wannan maikin nan na Fir'auna. Sa'annan da yawa daga cikin kayayyakin da suke sawa da ainihin hotunan da suke yi, idan ka bincike su za ka same su a gidan tarihi na Egypt. Duka kayayyakin Fir'auna ne. Akwai tiles wanda suke sawa, wanda wannan tiles ɗin kalatai an tabbatar da cewa yana gidan tarihi, shine irin wanda Fir'auna ke sawa. Akwai ƙofofi irin waɗanda Fir'auna ke amfani da su, da su suke amfani yau. Akwai abubuwa da dama, wasu professionals waɗanda muke da su ko mu a nan da muke kwaikwayo yadda suke sawa, mu ma muna sawa. To waɗannan tufafin Da yawa daga cikinsu an gano tufafi ne na ma'aikatan gidan Fir'aun. Haka al'amarinsu yake. Don haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi gaskiya, ya tabbatar da cewa kuma waɗanda za su bi Dajjal, mafi yawan waɗanda za su bi Dajjal Yahudawa ne. Sa'ana a cikin mutane idan an game, waɗanda za su bi Dajjal su ne mata, su ne mafi yawan mabiya Dajjal, mata da samari. Har ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari kan wasu samari, yake cewa nan gaba za a samu wasu samari waɗanda za su wayi gari su ci su sha su yi wasa, himma su kawai launin tufafin da za su sa, su ci su sha, sa'an nan su fita wajen ƙwallo su yi wasanni da makamantansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan su ne mafi shari'a al'ummata. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Wanda babu shakka, ƴan uwa musulmi, wannan abin lura ne gare mu, wannan kuma wani wa'azi ne, gargaɗi ne gare mu na mu kula da abin da muke aikatawa. Suna da agent agent da dama a cikin duniya. Wasu agent mawaka ne, suna can sun kwashi miliyoyin mutane sun batar. Wasu agent 'yan ƙwallo ne, suna can sun kwashi mutane sun batar. Wasu agent kaza ne. A kullum babu waɗanda ake so a duniya, babu waɗanda suke samun gata a duniya face 'yan ƙwallo da 'yan wasanni da mawaƙa da makamantansu. Babu waɗanda ke shiga cikin fitina face malamai da waɗanda suke masu son addini. A kullum su ake zagi. Sai mu ga ko a cikin garuruwanmu na musulmi, sai ka duba ɗan ƙwallo nawa ka zaga, mawaƙi nawa ka zaga, sannan malami nawa ka zaga. Idan ka bincika sai ka ga kana yawaita ambaton sharrin malamai, amma kuma kana karamtar da ambaton sharrin Yahudu, 'yan ƙwallo da makamantansu. Wani ma idan an zagi Maradona sai an yi faɗa da shi ko? Amma sai a tattaki a zagi wani sahabi Annabi tare da shi. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Wanda a cikin lokacin da za su samu wannan mulkin nasu, wanda ba zai fa kai mulkin Annabi Sulaimanu ba ta kowace hanya, za su dai iya wa mulkin su. Sa'an nan Dajjal sharrul ga'ibi yuntazar ya zo ya karɓi mulkin ga hannunsu, wanda ga hannun shi ne mulkin zai halaka idan Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya bayyana. Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya ce Dajjal idan ya haɗa ido da ne zai narke kamar yadda gishiri yake narkewa a cikin ruwa. To a lokacin Dajjal da kusan zuwan Dajjal, masu imani za su shiga cikin wahala, za su shiga cikin tashin hankali, ciwon zuciya zai kama malamai. Annabi ya ce saboda abin da suke gani na shari wanda ba su iya kurkura shi. Ga shari kana gani, gashi ya faɗo har gidan makwabta, kai ya shigo har cikin gidanka ma, kana ƙoƙari ka juyar da wannan sharin ka kawo alkhairi, amma kuma ka kasa saboda mutane sun rufe kunnuwansu game da wa'azi, sun rufe idanuwansu, ba su ganin abin da Allah Maɗaukakin sarki ke gwada musu na wa'azi. Sun fuskanci Yahudu, sun fuskanci Dajjal da rundunar Dajjal, suna karɓa kiran Dajjal dare da rana. Wanda a cikin wannan lokacin za a talautar da malamai da ma'abuta addini. Wanda Imamu Tirmidhi ya zo da hadisi a littafin shi na Aljami, hadisi na 2209, hadisi yana a Sahihul Jami, hadisi na 7431. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce a cikin waɗannan kwanukan wanda zai fi kowa arziki a duniya, ya ce wulaƙantacce ne, ɗan wulaƙantacce, bi ma'ana wani mutumin banza wanda bai karantar da wani alkhairi. Ya uwa musulmi, sai mu duba mu ga yadda ‘yan ƙwallo, mawaƙa da masu guje-guje da Yahudawa waɗanda ba su da wani aiki da suke yi na kirki a doron ƙasa, mu ga yadda suke samun kuɗi. Sannan mu ga yadda addinin Musulunci ke ta ƙara tsumbula cikin talauci. In banda ma dai alƙawalin da cewa a kowane zamani zai bar jikokinsu a Siddiqul Akbar, ko ƴan ƙalilan ne su dukiyoyinsu da rayukansu cikin addinin Allah. In banda wannan alƙawalin, wallahi da addinin Musulunci ma ya kasance suna a yau. Sai ku duba ku ga yadda 'yan ƙwallo da mawaƙa suke samun kuɗi. Sai ku duba ku ga yadda malamai da ma'abuta addini suke ta shiga talauci. To Yahudawan za su gina economy na duniya, Ta yadda duk wani aiki na addini, duk wani aiki na Allah bai kawo kuɗi, amma ayyuka na ashar, ayyuka na banza, na batsa da makamantansu su ne ayyukan da ke kawo kuɗi. Mace ce za ta tuɓe tsirara ta yi waƙe-waƙe ta gama cikin yini ɗaya, a gama ɗauka album na waƙan, a je a miƙa kasuwa, sai kaga ta tashi da dala miliyan 2, dala miliyan 10, dala miliyan 5 kai tsaye. Amma a taru a yi asusun duniya na musulunci a kasa haɗa dala 100,000. La haula wala quwwata illa billah. Sai ka dubi wannan ƙwallo ce yake gangarawa da gudu, tana sheƙawa yana shura da ƙafafuwan shi. A kowace shekara abin da yake samu dala miliyan 79 a kowace shekara ta Allah yana samu tsakanin albashin shi da sauran kuɗaɗe waɗanda yake samu daga wasu kamfankunna, yana samun dala ɗai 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 har dala miliyan 79. La haula wala quwwata illa billah. Wanda suka ce shine yafi kowane ɗan ƙwallo samun kuɗi ko? Wanda daga jin sunan shi ma ka san ba musulmi ba ne. Suna kiran shi Cristiano Ronaldo, yana samun dala miliyan 79 a kowace shekara. Mai bi mishi kuma suka ce Lionel Messi ake kiran shi, yana samun dala miliyan 70.5 a kowace shekara. Mai bi mishi wanda na uku ɗinsu shine Zlatan Ibrahimovic, yana samun dala miliyan 41.8. Sai na huɗu shine Gareth Bale, yana samun dala miliyan 34.9. Mai bi mishi shine Neymar, yana samun dala miliyan 31.7. Sai Radamel Falcao yana samun dala miliyan 31. Sai Wayne Rooney dala miliyan 25.8. James Rodriguez dala miliyan 25. Sergio Aguero dala miliyan 25.4. Sai Luis Suarez dala miliyan 19.9, wanda na san kashi 99 cikin 100 na waɗanda suke nan sun san su, amma ba su san sahihul jami'i ba. La haula wala quwwata illa billah. To ku duba su 10 ɗin nan combine da shekara suna samun dala miliyan 385.3, dala miliyan 385. La haula wala quwwata illa billah. Haka ma idan ka duba ga su can, akwai masu ƙwallon kwando irin su Roger Federer, irin su Maria Sharapova da makamantansu. Duka ga sunan kuɗaɗe ne suke samu, maɗuɗan kuɗaɗe. Jiya ma sun fitar da list na mutum 100 athletes wayanda suka fi kowa samun kuɗi shekara ta dubu season na 2015 zuwa 2016, wanda sun fitar da jimillar kuɗin da suke samu su 100 ɗin nan sama ga dala biliyan 1 da wani abu, sama ga dala biliyan 2 da wani, biliyan 3 da wani abu, wanda na lissafa shi ga naira mu ta Najeriya ya kusan kai naira tiriliyan 1. Shine fa masu wasanni suke samu. Kawai zai riƙa kwando ya sheƙa da hannu, ya buga nan, ya buga nan, wancan ya shura da ƙafa, wannan yayi kaza, su tare ire-iren waɗannan maɗuɗan kuɗi, amma addinin Allah bai da kokobo. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Wanda babu shakka wannan, ƴan uwa musulmi, ba ƙaramin shari ba ne. Ga mata nan tsirara suna tsiraici suna samun kuɗi, waƙe-waƙe suke yi, shure-shure suke yi, buge-buge suke yi, suna samun kuɗi kai tsaye. Wanda yau profesa duk ilimin da ke gare shi, in ya kai fa ya iya ƙera mutum, bai samu waɗannan kuɗaɗen. Sai dai waɗanda suke shashasha, waɗanda za su ɗauke hankalin mutane zuwa ga shashanci. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. To wannan shine mulkin da su Yahudun za su yi. Eh, za su samu mulkin, amma kuma ga irin wanda za su samu. Ba za su samu irin wancan mulkin na Annabi Suleiman ba, domin mulkin Annabi Suleiman cike yake da tsoron Allah, ko mulki ne wanda yake ya game halittu, mutane da aljanu da ƙwari da tsuntsaye da komai. Su ko ba za su iya yin wannan mulkin ba, sai dai su mulki iya abin da suke iya mulki. Don shi na Allah madaukakin sarki yake ainihin aibantawa gare su, ya ce wattaba'u ma tatalu shayatinu ala mulki Suleiman. Suka riƙe bibiyar abin da shaidanu suke bi ko kuma suke karantawa game da mulkin Annabi Suleiman. Ana jingina sihiri ga Annabi Suleiman, alhalin sihiri kafirci ne. Sai Allah ya ce wa ma kafara Suleimanu, shi ka Annabi Suleimanu bai kafirci ba, bai kafirce ma Allah ba, biye yake da Allah, bai yi sihiri ba, ko mulkin shi har ya gama shi biye yake da Allah. Su ko sihiri ne za su bi, sa'annan su yi mulki na kafirci, mulki na taimakon Dajjal, sharrul ga'ibi yuntazar. Allah madaukakin sarki ce wa ma kafara Sulaimanu, Annabi Sulaimanu fa bai kafirci ba, walakin na shayatinu kafaru, kafirai ne suka kafirce suka kirkiro, shaidanu ne suka kafirce suka kirkiro ƙarya suka jingina ma Annabi Suleiman. Wannan ƙaryar ta sihirin da dukkanin abin da suka jingina ma Annabi Suleiman, Annabi Suleiman barrantacce ne ga wannan binassil Qur'an. Don haka Annabi Suleiman bai sihiri ba. Ko cikin musulmi akwai waɗanda suke ganin Annabi Suleiman ya yi sihiri ko? Akwai su waɗanda suna jingina kansu da musulunci, alhalin gashi Allah na faɗi wa ma kafara Sulaimanu walakin na shayatinu kafaru, walakin na shayatina kafaru, sai dai shaidanu ne suka kafirce, yu'allimuna nasa sihira, suna karantar da mutane sihiri. Wanda insha Allah ta'ala a gobe za mu ji menene sihiri da kuma yadda suke karantar da mutane sihiri, da kuma tarihin waɗanda aka ce mala'ikun da aka saukar a Babila, da tarihin garin Babil. Za mu ji tarihin garin kuma za mu ji bayanai masu gamsarwa insha Allahu game da sihiri da kuma nau'o'an sihiri guda takwas, yadda ake yi a raba mace da mijinta, yadda ake yi a janye soyayya tsakanin mutane biyu, yadda ake yi a raba soyayya tsakanin mutane biyu. Ka zo da kai da amininka wanda kuke amintaka sosai da sosai da shi, da ce yana talaka, ka taimaka mai da kuɗi, ka taimaka mai da shawara, ka taimaka mai da ƙarfinka, ka zo ka gina shi ya kai inda ake so ya kai. Ba mamaki wata kujera ce kai mishi tsaye ka kai shi da kanka, ba ma kuma sai a je a yi sihiri, a ƙulla sihiri, a ƙulla wannan, a haɗa wancan da wannan, sai ya dawo a duniya ba wanda yake kyama tamkarka, ya dawo ba wanda yake gudu tamkarka. Mace tana zaune da mijinta, suna cikin masha'a, ya fita waje kurun ya je ofis ko kami ya dawo, yana shigowa sai ya riƙa ganin kamar bakin kumarci, inda duk ya dube ta sai ya riƙa ganin kamar ya ga bakin kumarci. Abu ya rikice ya rikide, a rasa gane gaban al'amarin. Da waɗanda suke turbuɗe jaki da rai, da waɗanda suke turbuɗe mutum, da waɗanda suke ɗibar gaban jikin mutum, da waɗanda suke amfani da wasu ɓangarora na jikin wasu dabbobi da wasu halittu, da waɗanda suke amfani da aljanu wajen janye soyayya ko kuma wajen sa ƙiyayya ko kuma wajen firgita wani ko wajen raba wani da gari da makamantan waɗannan abubuwan. Za mu ji har malaman kimiyyar su ma me suka ce game da irin wannan al'amarin, shin sun ƙaryata ko sun gaskata? Da yadda Allah duka za mu ji wannan. Ina fatar Allah Maɗaukakin sarki ya sa albarka da alkhairi a cikin karatunmu.